بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمدا صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka da alkhairi na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 3 da wata na Safar, watan biyu a kalanda ta Musulunci, ya kwana 3 a shekara 1445 bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace yayi daidai da 20 ne ko da ɗaya, 20 daidai da wata na 8, watan Agusta, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na fiqhu da muke karatu a kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na An-Nur da yake a wannan shiya ta Premier Cassis a wannan unguwa ta Maboyar Amare a cikin wannan gari mai tarin alkhairi na Tawa, a wannan ƙasa ta mai tarin albarka da alkhairi na ta Niger, wanda muna cikin littafi na Matn al-Izziya wallafar Abul Hasan alaihi rahmatullahi ta'ala Ash-Shazili, wanda kuma yau za mu tashi darasi na 15 idan Allah subhanahu wataala ya yarda a jerin darussan da muke gabatarwa a cikin wannan littafi. Da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu faɗin ikon faɗin daidai da kuma aiki da abin da muke karantarwa, ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani, ya kare mu da ilimin da babu albarka a cikinsa kuma baya da amfani. Allah subhanahu wataala ya taimake mu da taimakonsa, ya iya muna da iyawarsa, ya kare mu da kariyarsa, ya sanya mu wanye da wannan duniyar lami lafiya. Zamu tashi akan fasali na gaba da yake bayani cikin sallah, sunnonin sallah, wanda malam yana cewa faslun, wanda muna a safa ta 84 a wannan bugun nawa, safa ta 84 a bugun ɗan Misira. Mal ya ce faslun, fasali da ya zo ya rarrabe muna tsakanin abun da ya gabata da kuma darasin da zai zo. Wa sunnanis salati 18. Mal ya ce sunnonin sallah guda 18 ne. Dan uwa mai tarin albarka, ‘yar uwa mai albarka, shin kin san menene sunnonin sallah? Menene yake sunna a cikin sallah? Malai ce muna guda 18 ne, shi malam zai ambato muna. Abu na farin, malai ce qira'atu suratin, karatun sura. Karatun sura a cikin sallah sunna ne, ba farilla ba ne, sunna ce muakkada. Aw ma yaqumu maqamaha ba'da al-fatiha, ko abun da yake tsayuwa a wurin ta bayan karatun Fatiha, wannan sunna ne. Mutun ya karanta sura a cikin sallah bayan ya yi kai da Fatiha sunna ne, ko kuma abun da zai tsayu a wurinta, ko aya ko aya biyu ko makamancin wannan, duka wannan sunnoni ne. Malace fi subhi, a cikin sallar asubahin raka'an biyun gaba ɗaya, wal jumu'ati, da kuma sallar jumu'a raka'a biyun, wal ulayaini min ghairihima, da kuma kowace raka'a guda biyu waɗanda ba su ba, raka'a biyun farin waɗanda ba juma'a ba, ba sallar subahin ba. Ashe malai yana nihin sallar wace? Sallar la'asar da sallar azhar da kuma sallar magariba da sallar isha'i. Duka waɗannan raka'o'in biyun farko malam ya ce ana karanta sura ko abun da ke tsayuwa a maimakon sura, wannan abun sunna ne. Min ghairihi ma, na daga wanin su, min fara'idil a'yan, na daga farille suke na wajibi. Fara'idil a'yan, farillina na wajibi. Sallar farilla guda nawa ne? Guda biyar ce. Kafarin sallar azhar, la'asar, almuru, magariba kenan ko, Sai lisha'i da kuma sallar subahin. Sallar juma'a ita ce take tanawubi da sallar azhar. Azhar ita ce juma'a, juma'a ita ce azhar, sai dai ita juma'a raka'a biyu ake kamar da kowa ya riga ya sani. Athaniyatu, abu na biyu, alqiyamu lidhalika, tsayuwa dan wannan karatun. Ma'ana in zaka karanta sura bayan Fatiha to tsayuwa zaka yi, ba zaka zauna ba, a tsaye zaka karanta. As-salisatu, abu na uku, al-jahru fi ulayayn min al-maghrib wal isha'i wa jumlati as-subhi. Balati al-jahru bayyana karatu, bayyana karatu a rakawoyin bin farin na sallar magriba da sallar lisha'i. Ashe sallar magriba ana bayyana karatu a raka'a biyun farko, sallar isha ma ana bayyana karatu a raka'a biyu na farko. Malik ya cewa wa jumlati subhi, da kuma gaba ɗaya sallar subahin duka ana bayyana karatu ne. Ita ba a cewa raka'a farin ayi a bayyana, raka'a ta biyu ayi a ɓoye, duka tare ake yi. Min al wa shafi'i wal witr, da kuma shafa'i da witri gaba ɗaya karatun a bayyana ake, ba a boyewa. Wal jumu'ati, da kuma juma'a, wal idain, da sallar idi guda biyu, wa nawafilil layli, da kuma sallar dare, so ake kai a bayyane kowa ya ji. Wal istisqa'i, da kuma sallar roƙon ruwa. Wannan sallolin gaba ɗaya ana bayyana karatu ne. Da farin sallar da yake da suna raka'a biyun farko na sallar magariba da sallar isha'i, da gaba ɗaya sallar subahin, da kuma gaba ɗaya shafa'i da wutiri, da kuma sallar dare da sallar juma'a da sallar idi, sallar idi guda biyu, da kuma sallar roƙon ruwa. Wa'annan sallolin ana bayyana karatu ne a cikin su. Mun bayyanta. Malai ce to as-salis ar-rabi'a, abana na huɗu, al-israru fi ma ada zalika, ɓoye karatu cikin duk abin da ba wannan ba, inda abin da ba ambata maka ba. To malam yana nufin zaka ɓoye karatu ne, ba zaka bayyana ba, zaka ɓoye karatu ne. Shine asirru fi ma ada zalika. A cikin kenan sallar asar ɓoye karatu ake yi, sallar azhar ɓoye karatu ake yi, raka'a ƙarshe ta magariba ɓoye karatu ake yi, raka'ar biyun ƙarshe na sallar isha'i ɓoye karatu ake. Sannan kuma salloli na sunan rawatib duka ɓoye karatu ake yi. Sallar walaha ana ɓoye karatu, tunda malam bai ambace ta ba a nan. Mun fahimta. Sai malam ce wasirru. To wani zai tambaya ce akarbaka Allahu, menene ma'anar ɓoye karatu cikin sallah? Sai malam ce wasirru ma la yusma'u bi uznin. Abinda ake cewa wane ya ɓoye karatu cikin sallah shine abin da kunnai ba sa ji, abin da ko kunnanka ba sa jin abin da kake faɗa, sai dai zuciyarka ta sani. Shi ake cewa ɓoye karatu. Mun fahimta ko? Da kaka zo kana karanta, kana sallar azhar, kana alhamdulillahi rabbil alamin, kana jin wani ma zai ji. To ana son kai karatun a zuciya, labba suke suna motsi, shine ma'anar ɓoye karatu. Sai dai ya tabbata a sunna wani bi ana dan bayyana aya aya ɗaya aya biyu, ya tabbata a sunna ta annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mafhum? Tayyib. Malace wal jahru, abin da ake yi da bayyana karatu, duddahu kishiyar sa, ma'ana abin da kunne zai ji kenan, ba dole sai ka daga sauti ba. Ka san wani in zai yi sallah to zai ta daga sauti ne. In ya shiga cikin masallaci ya fara kuwa alhamdulillahi rabbil alamin, ko ina kana ji shi. Wannan wani abu ne na riya. Shi karatu in zaka yi kai iya daidai jinka, ba dole sai ka daga sauti kowa sai ka ji ba. Shi wanda kake ma Allah ne yana jinka ko? Mun fahimci wannan matsalar. Allah ya gyara mana zukatun. Shi yasa daga a wannan gabar mafiya yawan malamai suna ganin kuskure ne yin sallah cikin loudspeaker. Mafiya yawan malamai suna ganin a tara in dai har sautin liman ya wadatar wa al'umma, to ba buƙatar sai an sanya loudspeaker. Kuma muna akan wannan fahimtar gaskiya, saboda tsakani da Allah sallah da loudspeaker tana takura wa al'umma, musamman ma idan akwai masallacin ne kusa da kusa. To wallahi alazim mafiya yawan mutane su rasa natsuwa a cikin sallah. Kana sallah wani masallaci sai ayi ruku'i wani masallaci, kai baka san ba naku ba ne, kuma sai ka bi wancan limamin. Ko kun bayyana? Shi ya sanya wala Allah wasu dan aji sautin su ko makamancin wannan, dan aji ya haddace da maka sai a ta sawa. Kuskure gaje ka dibi Saudiya da tsarin yake, an kira sallah kowa ya ci, Amma ana tare iqama kuma za a kashe lasfikan waje, sai ta ciki kan kunji wanda ke ciki za akwai lasfika ta ciki, akwai ta waje. In za a kira sallah ake kunna ta waje kowa ya jiya, saboda shela ake yi. Amma idan za a yi sallah to ana kashe ta waje ne a kunna ta ciki, wanda ke cikin masallacin su jiya. Ko kun fahimta? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da fatar dai za mu gyara. Kuma wallahi mu masu kiran kanmu Ahlus sunna mu yi kowa wannan matsalar. Masu yawa ɗan izala su yi kowa wannan matsalar. Da ta takura wani ba yana kusa gidanka yake, wasu kusan masallacin yake, tension gare sa, bai son sowa da yawa. Ka kunna volume, ka sa volume, kana ta surutu. Da abun ya taran Allah ake yi. Inda babu kalkala ayi kalkala, inda babu idigami ayi idigami. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ka sa duk abun da za mu yi a addini dan ka za mu yi. Allah kakka jarrabe mu da yi don wasu sai ba mu. La duk abun da za a yi dan za ka yi da sunan addini dan a ce ka iya, aikin banza ne. Yi kawai dan neman yardan Allah, dan ba wanda ke da aljanna da wuta wallahi. Kuma babu wanda ya isa ya ga Allah ya ci kwada ka za a tura ka jahannama ya ce ma Allah wanga namu na. Wallahi babu shi. Zaka in zaka yi kai dan Allah, Allah ka taimake mu da yi dan kai. Allah kakka jarrabe mu da saƙon ɗaya da yin wani aiki da musu ya ba mu. Malace tambihun tunatarwa. Bature ya ce remark: law qara'a sirran fi mahalli al-jahri aw jahran fi mahalli sirri amadan aw sahwan al-ayata wal ayatayn la shay'a alayhi. Da mutun zai karanta a wurin da ake bayyana karatu sai ya ɓoye karatun, ko kuma inda ake ɓoye karatu sai ya bayyana aya ko aya biyu da gangan, ko kuma ya manta, to babu laifi a kansa. Kuma ji karatu, misali sai ka zo sallar azhar akramaka Allah, kowa ya san sallar azhar karatu a ɓoye ake yi. Bayan ka kabbarta kai Fatiha kai wala dhalli, sai ka ɗauko ara'aita alladhi yukadhibu bid-din aya ɗaya, malaci babu laifi. Ko kuma inda ake ɓoye karatu ka bayyana, inda ake bayyanawa ka ɓoye, ba laifi. Malaci babu, inda aya ce ko aya bi babu laifi. Amma idza qara akthara min ayatayn, amma idan ka karanta fiya aya biyu ka ɓoye su a inda ake bayyanarwa, ko ka bayyana su a inda ake boyarwa, wa tadhakkara, ko sai ya tuna, qabla wada'i yadayhi ala rukbatayhi, gabanin ya kai hannunsa a guwaya ya je ruku'i, a'ada ummul qur'an was surata. Malaci abin da yake a kansa shine zai maimaita suratul Fatiha da kuma surar da ya karanta. Yanzu misali sai ka zo sallar magariba, malam, ka zo sallar magariba da kai kabbarta sallah, me zaka yanzu? Fatiha. To sai ka karanta aya farko da ta bi cikin asirrance, misali kai Allahu akbar, kai da addu'a da ake yi, sai ka fara Fatiha asirrance, sai ka tuna ai wannan magariba kake, kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai ka tuna ashe ai magariba ce, me zaka yi? Malaci babu komai akan ka. Sai ka ci gaba da karatun, sai ka daga sautin kansu, maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, har zuwa ƙarshe. Idan ka yi da babu komai akan ka. To amma sai ka karanta misali, sai da ka karanta misalin Fatiha gaba ɗaya a asarci a magariba ka ɓoye, sai ka je ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka tuna kai magariba ce wa ake yi wa. To yanzu abin da zaka yi, malice, zaka sake Fatiha ne tun daga farko har ƙarshe a bayyane. Zaka sake Fatiha tun daga farko har ƙarshe. Kun fahimci karatun? In kuma ka karanta hadda sura, ka karanta qul huwallahu ahad a ɓauye, yanzu baka tayi ruku'i ba, sai ka tuna, to zaka sake sura Fatiha kuma ka sake suran. Allah ya sa kun fahimta. An gane da kyau? A kwatanta min yadda zani in tabbatar da an gane, saboda wannan matsalar tana faruwa da al'umma ko musamman irin wannan yanayin da ake cikin wasu ababe, sai dai kawai a ta fatan Allah ya kawo sauƙin al'amari. Ga shinkafa ta yi kuɗi, mutane ba su da kuɗi a hannu. In ba wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To shi za mu zo akan sa. Ai ka riga malam masallaci ne, malam zai bayani, so muke mu tabbatar an fahimci wannan gabar. Mun fahimta? Yanzu wannan gabar kun fahimce ta, cewa idan mutun yayi karatu a ɓoye a inda ake bayyanarwa, ya karanta aya ɗaya ko aya biyu, ba laifi aka sai ci gaba da karatunsa. Amma idan ya karanta fiya ya ɓoye fiya aya biyu a inda ake bayyanarwa, ko ya bayyana da aya biyu, misalin sallar al'asar, sai ka zaka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka bayyana aya nawa? Aya uku zuwa huɗu. To kaga a nan malam ya ce sai ka sake fatiyar, sai ka ɓoye. Daga lokacin da ka tuna ai ɓoye ba ake, sai ka ɓoye, sai ka sake tun daga farko. Amma in alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, suka ce la'asar ce fa ake yi kawai, sai ka ci gaba karatunka a asirce, babu komai akan ka. Yanzu kun fahimci kadiyar? Allah ya dacar da mu. To sai malai yake cewa wa in tadhakkara ba'da wada'i yadayhi ila rukbatayhi la yarji'u. In ko sai da ya dora hannunsa a goya zai je ruku'i ne sai ya tuna, to malai ce ba zai yi marshariyar ba, dan ba a marshariyar saman gangara. Ba na yi eh ana marshariyar saman gangara, sai dai ka sake ta wuce ko sai dai ka san ba marshariyar saman gangara. To ita ma nan ba za ka yi marshariyar ba, kawai sai ka ta zarci. Mun bai cika to malai ce la yarji', ba zai dawo ba. Li'anna aqd ar-rak'ati inda Ibn Qasim bi raf'i ra'sihi min ar-ruku'i, saboda ruku'i a wajen Ibn Qasim malamin Malikiya, shi a gunsa ruku'i daga lokacin da kai ya sun aka daga kai, to matsalar shi kenan, raka'a ta kare, an kare. Tunda kaga ai mutun ya aza hannunsa ya tafi raka'a kenan ko kai ya sunkuya, to kana gwa kuma raka'a ta kare, an riga an yi wannan raka'a. To yanzu za mu zo mu ji abin da malam zai ce. To ya zashi yanzu? Tunda ai mun karanta karatun a baya cewa yanzu shi tunda ya ɓoye a inda ake boyewa, mi zashi? Wanda ya ɓoye a inda ake boyarwa, a inda ake bayyanarwa, ina ne muka yi adar da su? Eh, mun yi ahadari, muka yi ashmawi a nan, yanzu muna Izziya, duk mun karanta wannan mas'alolin, cewa ga wani wanda ya ɓoye inda ake ya ɓoye karatu a inda ake bayyanarwa. Eh, zai sanadar wanda ya ɓoye a inda ake bai abin nan, kaga yami ya zai kabli, wanda kuma ya bayyana inda ake boyewa zai ba'adi. Mun bai karatun ko? Wannan kowa ya riƙe shi da kyau fa, yana tana faruwa da kowa. Dan kada liman kinku kuma ya zo, ka san akwai so da yawa irin wannan a samu rikicin, kaje a ta kiran alal liman kinmu ne kaza, to hala maka gyarawa, sai kai ka gyara, sai a wuce wurin. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. To malai yake cewa illa fi masaila minha hadhihi, sai cikin wasu mas'aloli da banda wannan. Fa in aqada bi wad'i yadayhi ala rukbatayhi, qala ba'dhum law taraka al-jahra 'amidan faqila yastaghfiru Allah ta'ala wala shay'a 'alayhi, wa qila tabtulu salatuhu li'anna hadha min at-tahawun bis-sunan kama yatahawanu bil faridati. To a nan malamai su yi saɓani, wasu suka ce idan mutun ya bar bayyana karatu da gangan ba cikin mantuwa ba, da wanda ya mance ne zai yi kabli ko ba aji. In mutun ya bar karatu, yin karatu a bayyane ko a ɓoye da gangan, ya sani sai ya ki bayyana karatu ko ya ɓoye karatu, to nan malamai sun yi saɓani a kansa. Wasu suka ce abin da zashi shine kawai sai ya istighfari, riƙe Allah shi ya himsu dai yayi laifi, ba zan can kabli ba ko ba ba ne za a yi, tuna da gangan ne. Da mantawa yayi sai kabli in ya bayyana ko in ya ɓoye. Ina ne ake kabli? Boyewa ko bayyanarwa? Idan mutum ya ɓoye sai ya kabli, in ya bayyana kuma sai ya ba'adi. To amma inda gangan ne, da gangan Da ganganci. To malaci abin da zashi shine kawai sai ya istighfari, in ji wasu malamai, ya roki Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Kamar da malamai suka ce idan mutun ya bar sallah da gangan ta huce masa, ba aikin fari ba na baki, kawai haka da gangan har aka zo aka yi sallah har lokacin ta ya hita, suka ce ko kai Allah bai so sai kai istighfari, ba za ka yi sallah ba, istighfari za ka yi. Ko fahimta? Ka gane?
Ana baka lada.
Eh, mi kai ai lake da kai lahi wanda ya lahi wallahi ne mutun yayi, Allah ya yahi muna. To shine malaka ta nan wasu suka ce kuma a'a, tunda da gangan ne ya bari, ba manta ba ne, sallama gaba ɗaya kaf ta lalace, sai ya sake wata. Dalili suka ce li'anna hadha min at-tahawun bis-sunan, saboda wannan walakantar da sunnoni ne, rena sunna ce, kamar mutun ya rena abin da annabi ya ce ayi ne. Ko kuma da kuma rena abin da manzon Allah ya ce kai, kamar ka rena farilla ne. Domin Ubangi subhanahu wataala yayi umarnin abuwa abu annabin Allah. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man aba ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Annabi ya ce dukkanin al'ummata kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ce baya so. Sai aka tambaye manzon Allah wa za a ce wa ga aljanna ya ce baya so? Sai annabi ya ce ana samu mana, duk wanda yayi abin da na yi umarni to ya yarda zai shiga aljanna, yana so. Wanda kuma ya saba ma umarni na, ma'ana baya son aljanna. Mun bayyana ko? To Allah ya dace da mu. Malike cewa al-khamisatu, yanzu ai mun bayyana wannan matsalar. Zaka in mutun ya bar karatu da gangan to qabli zashi ko ba'adi, in kuma da mantuwa ne to mas'ala guda biyu ce. Ni dai ina akan gaskiya, idan da gangan ne kawai sallar bata yi ba, saboda walakantar da sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malati al-khamisatu, abanabiyar cikin sunnonin sallah, kullu takbiratin sunnatun ma ada takbiratul ihram. Dukkanin kabarbari cewa Allahu akbar lokacin za a tafi ruku'i, za a tafi sujuda, za a taso da sujuda, za a miƙe tsaye, duka wa'annan kabarbarin da ake yi sunna ne fa, banda kabbarar harama. Kabbarar harama tace kabbarar farin da ake yi lokacin da zaka so masala ka ce Allahu akbar, wannan wajibi ce dole kai. Amma sauran sunnoni ne kuma muakkada, sunnoni ne muakkada. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai kuma mi malik ya cewa as-sadisatu, abuna na shidda, al-sunna ta shidda ila tasi'a zawa ta tara, al-julus al-awwal, zama na fari, fi ma fihi julusan, cikin sallar da ake zama guda biyu. Duk sallar da ake yin abun nan guda biyu, zama guda biyu, to sallah nawa ake zama guda biyu cikin su? Sallah guda, na'am, guda huɗu kenan ko? Sallar azhar zama biyu ake yi, zaman tafiyar farin, zama na biyu. La'asar ma haka, magruba ma haka, lisha haka, subahin ce kawai ake zama guda. To wayancan sallolin, wancan zaman a cikin azhar, la'asar, magriba, lishayi, zaman farin wannan sunna ne. Amma lisha ai subahin zaman nan guda ne ake ko wannan farilla ne. Zama na biyu a wancan shine ke farilla. Kun bai ci karatu? Sallar juma'a zama nawa ake yi? Tahiya guda kenan, wannan zaman menene? Farilla ne. Sallar subahin zama guda ake, wannan zaman farilla ne. Magariba zama biyu ake ko? Zaman farin menene? Eh, sunna. Zama na biyu fa shine farilla. Azhar zaman farin sunna ne, zama na biyu farilla. Mun fahimci karatun? To shine malai yake sace muna aljulusu, yin zama, fi ma fihi julusani, a cikin sallar da ake yin zama guda biyu.
Wa tashahhud al-awwal, da kuma tahiyya ta farin, yin tahiyya na farin sunna ne. Wa thani bil lafz al-warid fihi, da kuma na biyu da lafazin da aka hakaito a kansa. Gashi ita at-tashahhud al-awwal wa thani dukkanin su sunna ne yin atahiyya, amma wannan zaman na ƙarshe shi wajibi ne, amma atahiyya mijaje sunna ce. To abin da ake cewa shine attahiyatu lillah, ba attahiyatu ba, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu as-salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine attahiyya da ake yi. Ko ga attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibat azawa ƙarshe, ko kuma attahiyatu lillah azzakiyatu salawatu lillah. Wannan ya tabbata a sunna. Mun bayyana to mi was salawatu wat tayyibat akwai ta shi ma, assalamu alayka ayyuhan nabi. To me ma'anar wannan tahiyyar? Idan ka ce attahiyatu lillah, kyakkyawan gaisuwa ta tabbata da Allah subhanahu wataala, kana kai gaisuwa tsarkaka zuwa ga Allah, azzakiyat wasu ke tsarkakakku, at-tayyibat nagartattu, da kuma as-salawatu lillah, yawaita salati ya tabbata wa Allah subhanahu wataala, yawan ambatan Allah. Assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata gare ka, ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, kuma albarka Allah ta tabbata gare ka, wa barakatuhu, da kuma albarkarsa, rahmar Allah da albarka Allah su tabbata a gare ka. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, kuma amincin Allah ya tabbata akan dukkanin mutumin kirki. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, baya da abokin tarayya, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida tabbas annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne. Al'ashiratu, malaci abu na goma, sunna ta nawa cikin sha nawa? 18. Mun ga ita nawa? Zamu je na goma. Malaci as-salatu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yau manzon Allah salati. Abun ban haushi da abun ban takeice, har yanzu ba akwai wanda bai iya manzon Allah salati ba, wallahi. Wallahi har yanzu akwai wanda bai iya manzon Allah salati. In ga ce manzon Allah sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Yayi wai cikin komai ma sai an yi rakursikin abu. To shi manzon Allah shi ne ya koyar da yin yadda ake masa salati. Da ni da kai gaba ɗaya namu mu koye da annabi ya koyar da sahabbai, shi da zaman lafiya kawai. Wallahi alazim, in baka yi da manzon Allah ya karantar ba kai manzon Allah salati ba. To cikin sallah ma ana yi manzon Allah salati, kai har akwai malamai masu ganin cewa wanda yayi sallar farilla bai manzon Allah salati ba, Allah bai son sallarsa. Saboda muhimmanci yau manzon Allah salati. Ko kun fahimta? To ya ake wa manzon Allah salati? Malace to ita wannan salatin annabi ana yi ne fi tashahhudil akhir, a cikin attahiyya ta ƙarshe. Wahiya shine kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wannan shine salatin da manzon Allah ya karantar da sahabbai, domin sahabbai sun ce wa annabin Allah, ya Rasulullah, Allah ya umarce mu da mu maka salati, fa kaifa nusalli alayka, ya zai maka salati? Sai annabi ya koya musu wannan salati. Daga yau ka aje duk wani salati, ka riƙe yiwa manzon Allah salati. Kuma in kai wa annabi salati ɗaya, Allah goma za shi ma.
Allah zai ma salati 10. Salatin Allah shine Allah ya dibi laifukanka manya manya, Allah ya yahi maka. Ko kun bayyana? Allah ya datar da mu. To mu fassara ta da Hausa ko dan musamman anarta. Idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai salati akan Annabi Muhammad, ya Allah ka wa manzon Allah salati. Kaga addu'a ce kake wa manzon Allah. Wa ala ali Muhammad, ya Allah kai salati akan iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sallaita ala Ibrahim, kama da kai salati akan iyalan, kama da kai salati akan Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma kama da kai salati akan iyalan Annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammad, ya Allah kai albarka, ka ƙara albarka wa Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kuma ka ƙara albarka akan iyalan Annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama da kai albarka wa annabin Allah Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma kama da kai albarka wa iyalan Annabi Ibrahim, innaka lalle kai Allah hamid fil alamin, a cikin talikai baki ɗaya, innaka hamidul majid, kai ne hamidun wanda ya cancanta a gode ma, sannan majidun kuma kai ne ya cancanta a girmama. Ma'anar wannan salatin kenan. Mun bayyana jama'a. To Allah ya taimake mu akan riko da sunnar manzon Allah. Ka san baka gane matsalar yin bid'a da riko da wani abin da manzon Allah bai zo da shi ba, to sai an je kiyama. Dan nan duniya rikici ne, wane kaza wane kaza. Shi yasa ni bana baiwa ɗaliban ilimi shawara na a cika raddi, ka damu da wane kaza wane kaza. A'a, kawai sa kanka karantar da al'umma shikenan kawai. In ana karatu kowa zai gano gaskiya. Haka ne? In dai za a yi karatu, wallahi alazim, in dai karatu ake yi ko, to kowa zai gano gaskiya. Amma idan ka shiga kawai wane yayi kaza, ai wane abin da ke kaza ne kaza kaza da kaza, to sai ku bata lokaci, al'umma da ka tara ba su gane komai ba, kuma shi wancan ba ganewa za shi ba, ko ya gane ba yarda za shi ba. To kun bayyana kawai ka da karantar da mutane addini, wani lokacin su za su gano ashe ai yanzu so da yawa muna karatu da ku a nan ko, amma da yawa daga cikin ɗaliban da muke karatu a da su a nan, sai an yi wani karatu sai mutun ya gano ashe abu kaza da nake yi kuskure ne. Kaga yayi wa kansa wa'azi kuma ya gane abin da yake na daidai, shikenan kuma ya aje wancan ya kama wanda yake annabi ya karantar, ba tare da an wahala ba a rayuwa. Ku fahimta? Wannan shine da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zo kawai ai wane kaza wane kaza, in ga kare shi ma zai shahayo ai wane kaza wane. To da Allah yaushe al'umma za ta gane karatu? Har yanzu ba mutanen ba su yi sallah, an yi hawa yanzu ba a yi sallah ba. Har yanzu daidaita sahu a masallacin nan waya yake gare shi, ba haka ba ne? Kuma an shiga wannan sabanin, to yaushe za a gane addini? Shi ba saɓani a duniya, in har kace ba za ku samu saɓani da mutane ba ko, to kawai kai kawai kace ba za ka yi rayuwa ba. Amma muddin za ka yi rayuwa a duniya, ba yadda za a yi ka rayu ba za ka haɗu da ƙalubale ba a duniya ba shi. Dan mace ba ta aife sa ba har yanzu a duniya, wanda zai rayu a duniya ce ba zai samu gamuwa da ƙalubale ba, ba za a ce masa yayi ba daidai ba ko makamancin wannan. Na rantse maka da Allah, tunda aka buɗe baki aka ce wa manzon Allah bai yi adalci ba ko, to billahi duk iyawarka a duniya wani ba yadda za a yi ka birga shi har duniya ta tashi wallahi. Dabi wani duk yadda za ka yi wallahi ba yadda za a yi ka birga shi, kuma ba abin da ya hada ka da shi. To sawar ka sa kanka cewa sai ya ka birga sa, kuma kana wahala da kanka ne. Shi yasa masu iya magana suka ce ridan nas ghayatul la tudrak, amincewar mutane da yarda su to wani abu ne matuƙa ce wanda ba a cikin suka ba. Ba ta yiwa a ce kai kowa shi kai ko na kowa ne, ko da ka jana kiran mutun na kowa, to akwai wanda shi gaskiya ba nashi ba ne, ba ga ba ne. Ai ba za a taba yin kai ne ba, na barawo ne ya sato aka saci, barawo ne ya sato aka saci, ce kai jama'a duniya ba a kai ɗaya. To kaga Allah ce wala yazalu da mukhtalifi, har abada duniya sai ta tahi cikin rikici ake. Kisa mu duk abin da ake na hayaniyar duniya wallahi ba abin da ke tsara da hankali. Ni dai a karan kai da na rantse da wanda numfashi na yake a hannunsa a duk duniya da yanzu ban ga abin da zai tara min da hankali ba. Ƙarshen al'amarin da na san mutuwa zane, wata ran kujerar nan ba ni ba ne wallahi.
Ina mutuwa kuma komai ya kare fa, an kare komai shikenan. Daga ni sai abun da na aikata. Allah subhanahu wataala ya samu cikar imani. Mali yake cewa alhadiyata ashara, abana 11 sunna, qawlu sami'a Allahu liman hamida lil imam wal faz, cewa sami Allahu liman hamida da liman da wanda yake sallah shi shi kadai. Liman zai ce sami Allahu liman hamida, wanda yake sallah ma shi kadai zai ce sami Allahu liman hamida. Mun bai ci karatun. As-salisata ashara, as-saniyata ashara wa thalithata ashara ar-radd. Da me ma'anar sami Allahu liman hamida? Jiya na fassara shi a karatun da muka yi na Umdatul Ahkam. Na'am, Allah ya ji, aha, Allah na jin mai gode masa, Allah ya ji wanda ya gode masa. Abu Sufyan kace me? Allah mai ji ne. Baka zo karatu ba kenan jiya. Jiya baka zo karatu ba? Jiya mun fassara ta ba. Muka ce ina abba, Allah ya karɓa ma wanda yake masa godiya. Muka ce kalmar sami'a ba ana nihin ji da kunne ba ne ba, ba ana nihin saurare ba ne, ana nihin ai ma'anarta istajaba Allahu liman hamidahu bis-sawabi. Allah ya karɓa ma wanda ya gode masa ta hanyar ba salada. Shine ma'anar sami Allahu liman hamida. Allah ce muku mun sha haka muka tafassara, haka fassara muna, haka aka fassara muna, haka muka tafassarawa a baya. Da karatu yayi muka ta bincike sai muka gano kuskuren abin da muke fassarawa ba haka ba ne. Mun bayyana. Allah ya datar da mu. Shi yasa wallahi in kana karantarwa baka bincike ko, to zaka dora mutane akan halaka wallahi. Dole sai kana karatu kana bincike sai ka gano abin da yake tsawab. Saboda hatta su magabata suna irin wannan, sai mutun ya zo yanzu kana karanta fiqh sai ka ji a ce qala Shafi'i fil qadim, Imam Shafi'i ya ce a zancen shi na baya. Kaga ashe yayi taraju'i, ya bar wannan zancen. Kuma ana samun malamai da dama, yanzu misalin duk wanda ke sauraron Sheikh Jafar Adam rahimahullahu Kano, in kana sauraron karatunsa zaka ji ya ce fatawa kaza da na ba da a lokaci kaza, na ba da ta akan fatawa kaza, yanzu na gano wannan abun kuskure ne, ga abun da yake daidai. Shine ilimi kawai. Amma kai kullum ka riƙe abu guda shikenan kawai ka riƙe. Aza wani ko ya gano ba daidai ba ne to baya saki. Wannan shine ai in ka gano abun da kake akai ba daidai ba ne, kawai ka aje ka huta, ka riƙe daidai a kawo a ci gaba da tafiya. Allah ya datar da mu. To malai cewa qawlu da kuma cewa sami Allahu liman hamida, Allah ya karɓa ma wanda yake masa godiya, wanda ya gode masa ta hanyar ba salada. Malai ce abana 12 da 13, ar-raddu ala al-imami war-raddu ala man yasarihi, maido sallama ga liman. Idan liman ya ce assalamu alaikum, kaga ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. To waye ake cewa amincin Allah ya tabbata gare sa? Malamai su yi saɓani, suka ce idan mutum ya ce assalamu alaikum cikin sallah, to waye kake ma sallama? Wasu suka ce a'a, mutum yana ma mala'iku sallama ne. Wasu suka ce a'a, yana ma liman ne. To kauli rajihi shine duk wani bawon Allah na gari ya shiga ciki, saboda al-ma'rifa ce. Assala amincin Allah ya tabbata gare ku, ko ma waye mutum mai imani, to kana masa addu'a ne. To lalle mai ce assalamu alaikum, saboda su a mazhabin malikiya sallama guda yake yi. Kawai liman ce assalamu alaikum, cikin an kare. To amma abin da ya tabbata a sunna jama'a shine assalamu alaikum wa assalamu alaikum, assalamu alaikum, kai guda biyu. Wannan shine wanda yake sunna. Mun fahimta? Da kuma medo sallama ga wanda yake damanka. Idan in mutuna dama gare ka zaka maida musu sallama. Malai ce abana arrabi'atu ashara, abana 14, abana 14 malai ke cewa aljahru bi taslimati tahlil, mutun ya bayyana sallama. In zaka yi sallama kai ta a bayyane, kakka ɓoye sallamar. Kaka ka cikin zuciya assalamu alaikum, kai kowa ya ji, kai ka bayyana ta. Al-khamisatu ashara, Malik ya cewa abu na 15, sunna ta 15, al-insatu lil imami, yin shiru wal liman fi ma yajharu fi, cikin abin da liman yake bayyanarwa. In liman yana karatu, kai ba za ka yi karatu ba, shiru za ka yi ka saurara. Ko kun fahimta? Idan liman yana karatu, to ba wanda ke yin karatu, kowa zai saurari karatun liman ne, shine sunna. Har Fatiha ba za ka karanta ba, in ji wasu malamai, kuma shine mafi rinjaye a nan. Mun fahimta? Ba za ka karanta komai ba, amma daga lokacin da aka ce sirriya, to dole kai karatu. Malik ya ce
Misali ana karatu sai an wanda yake baya bai jin karatu.
Wanda
yake baya bai jin karatu.
Eh.
Yana iya yin karatu.
Wanda baya jin karatun malam, wasu ka ce eh, ba laifi, shi zai iya tunda baya ji. Amma inda har kana jin karatun liman, to ba abin da za ka karanta, amma in baka ji za ka yi karantawa daga can baya. Malik ya cewa as-sadisatu ashara, abu na 16, as-sutratu lil imami wal fazz, shine riƙa sitira, sanya shamaki tsakaninka da mai wucewa, ka sanya alama ta kana sallah, sutura, wani kariya da ko mutun zai wuce, to ba zai wuce tsakaninka da ita ba, sai dai baya gare ta. Ko kun fahimta? Kuma sitiran nan ka sanya ta kamar irin daidai yadda akuya za ta iya wucewa, kaka mace ta kata yi nisa. Takalmi baya sitira, takalmi baya yin sitira. Zaka iya aza, ai gwara ka aza mutalin abun nan ma, bidon ori ba. Kana sanya sitira bisa takalmi. Shi takalmi ba a sanya sitira, sai dai kawai ka aje shi a gehen ka ko kuma tsakiyar gehen ka zaka aje sa. Liman zai sanya, idan liman kin ku ya sanya sitira, to kowa sai kun ɗauki ba kowa sai kaga liman min nan ga sitira sana. Duk abin da zai wuce tsakanin shi da sitira nan ya zan wajibi liman ya hana mai wucewa. Eh, ko mutum ko aljan. Inde har ana ganin sa. Inde har ana ganin sa. Eh.
Ba a sa rai ishara kuma wasu.
A ba zan ce ishara ba ne, in mutun zai wucewa gaban ka, kawai ka tara hannunka ka hana mai wucewa. Ka ce mai stop. Eh, ka bayyanta. Kawai sallah ake in baka da sitira, amma in akwai sitiran kawai sai ya je gaban sitiran ya wuce. In kuma zai shiga tsakaninka da sitira ne, to ka hana sa, kakka yarda. Ba za ce in ya dage sai ya wuce, to ka yaƙe shi saboda shedani ke tare da shi. Ko kun fahimta? Ba a wucewa gaban mai sallah. Ka sa sitira. To sa sitira sunna ce, in baka sa ba kai ne kake da laifi. Ko an biya kenan, shi wanda ya biya shi ka shi laifi kenan, tunda kai ne baka sa ba. Na'am? Eh? Eh, ba ina ne kai mai magana ba fa. A'a, ka tara hannu ma'anar ya gane cewa ka tare shi. Na'am? Irin ya riga a shi kuma ya ɗauki zinubi. Shi ne ke da zinubi. Sai dai shi fa zan ka taye shi, Allah shi yahe mai. Eh? Sitira tsakiya ake sata. Tsakiya ake sata. Tsakaninka da inda kake kalla dire inda kake aza goshinka, to gaban ta zaka azata. Tsakiya, na'am. Idan sai ya komo ta, sai ya dawo ta bayansa, shi ya matso masa ya ba sa wurin ya wuce. Saboda shi biyowa gaban ka zunubi zai doka. Annabi yake cewa da mutun ya san irin zunubin da ake kwasa akan mutun ya wuce gaban mai sallah, to da ka jira shi tsawon 40. Malai suka ce to 40 kinnan ko ya zaman to kwana 40 ko wata 40 ko kuma shekara 40. Da mutun ya san irin laifin da Allah ke zubgawa mutun in ka huce gaban mai sallah, to.
To da kai hakurin shi wannan mai sallar ya kare sallar tsawon 40 ko kwana, to aje ma kwana 40. Kwana kai kana kwana 40, kaga ashe ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ya dacar da mu. Na'am. Eh. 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 Ya shi wannan bai laifi, amma ba sitira bace. Ba a ce mata sitira, ba a lokacin sitira. Sai sa takalmai gaba ba laifi, ba illa bace, ba illa ba ne. In ka zo masallaci ya cika a harabin masallaci kuma ta su shiga taro, ba laifi kai sallah nan, ba illa. Wallahu ta'ala alam. Na'am, mun bai ci karatun ko? Masha Allah. Sai malai ya cewa wa ya'simul maru baina yaday musalli idza kana lahu manduha. Wanda yake biyawa tsakanin sitira yana yin zunubi in har akwai wurin da zai wucewa, in har akwai inda zai wucewa sai ka biya. Malace kawai zai ya asimu, yana yayi laifi. As-sabi'atu ashara, abanna 17, az-za'idu amala ala ma yasa'u salam, ari akan abun da yake isar mutun sallamewa, mutun ya ƙara iya abun da yake isarsa sallame sallah min al-julus as-sani, daga zama biyu na zama na biyu. Ma'ana mutun ya ƙara zaman, idan to ya ƙara to da addu'o'i ko tun ai in aka yi da tahiyya ga salatin annabi, to ga addu'a Allahumma inni a'udhuka min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Kuma kana aika roƙon Allah, Allah kasuwanci ga dai kaga Allah yanzu mun shiga ciki, Allah jarina don na zuba, Allah ka kare mishi. Zaka ka roki Allah, Allah matata kaga halin muke ciki, Allah ka daidaita mu, Allah in akwai alkhairi duk abubuwa ka roki Allah ba laifi. Shine malai ni a nan. Sai abu na 19, na 18 afwan, az-za'idu ala miqdari tuma'anina, ƙari akan abun da zai kawo kwanci natsuwa cikin sallah. Duk abun da zai kawo natsuwa cikin sallah to babu laifi a kawo shi. Duk abun da zai sa ala misali kenan sa fanka cikin masallaci in akwai zahi saboda a nutsu ayi sallah da kyau, ba laifi. Moket kin ne kaji da kyau, duk wannan babu laifi. Kashe duk wani abu da zai kawo ƙara a taushe wannan duka babu laifi akai. Abu saura minti nawa? Alamu karatun nan yau da wuri za a tsida shi. Na'am. Na'am. To nan ya kamata mu tsaye da karatun, mu yi haƙuri da abun da aka samu, sai wani sati in Allah subhanahu wataala ya yarda sai mu dora a cikin abun da yake mustahabbai na sallah da fata. Na'am. Eh. Eh. Idan mutun ya gama tahiyya liman bai gama ba, zai jira liman sai ya kare ne. Zai iya yi, ba shakka zai iya yi. Wallahu ta'ala alam. Abinda mun ka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna ƙara tawassul da sunayen Allah, wannan ƙasar tamu Allah ya kare muna ita. Duk wanda ke nihin mu da shari Allah ya masa da kayansa. Allah ya aminta da mu duk abin da muke ji ma tsoro. Ya Allah, muna kai ƙarar kawunan mu zuwa gare ka Allah. Allah ka daidaita al'amarin wannan ƙasar. Ya Allah ka daidaita al'amarin wannan ƙasar. Ya Allah, shugabannin mu da ka jagoranta mu su, Allah ka ba su iko yi mana adalci. Allah ka kama hannayensu zuwa ga abin da yake na daidai. Allah ka tusanya musu jin tsoronka. Ya Allah, mu kuma ƴan ƙasa Allah ka ba mu ikon yin da'a da kuma ladabi matuƙar ba a saba maka ba. Allah ka ƙara mana haƙuri kuma ka yalwata mana cikin abin da ka ba mu, ka kare mu da kariyarka. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.